Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Shahararrar ƙungiyar nan ta Arewa Women for Tinubu and Belma 2023 ta gudanar da taronta na farko a nan jihar Zamfara, inda kuma gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ƙaddamar da ƙungiyar a nan Gusau, babban birnin jiha, tare da sanya mata albarka. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, shi ya wakilci gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kuma ƙaddamar da wannan ƙungiyar. Ya yi dogon jawabi inda ya kira ga magoya bayan jam'iyyar APC, musamman mata, da su yi iya ƙoƙarinsu domin bai da goyon baya domin samun nasarar jam'iyyar APC a dukkanin matakai.
Wallahi ko yau na ga Dr. Bello ba mutum guda wannan abu a matsayin alheri domin a je a yada siyasa. Don haka Dr. Bello mutum nan ma a shirye ke ba wannan ƙungiya gudun goyon baya ko ta iri ce. Kada ku ga cewa abu ya fara zuwa a zuwa wuri. A yi ƙoƙari a sa himma da zimma wurin yin ƙoƙarin nan nan mu ga wani dubu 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 ya sake dawowa. Miliyan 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 sun ƙara zuwa. Don haka idan abu ya zo na ci, kada ido ya rufe, a yi ƙoƙari a sa nasara a gaba ba samu ba. Kada ku ɗauki cewa yanzu an ci an ci ne, gaban na da yawa ya zama za ka ala da to dole ruwan da ya shekara wani nan gaba sai ya ci ya laga har ya ba wani. Yanzu nan ma akwai alherai masu ɗimbin yawa ta yi irin baburori, motoci da za a raba, kuɗaɗe da ɗimbin yawa da atambobi, sai ma ka ce ba gaskiya ba ne. Don haka idan muka ga hazaƙa ko ƙoƙarin ku, nan ne ababen za su ƙara dawowa kuma ya zamanto sun amfane ku, sun amfani yayanku. Muna fatan za a ba national president gudunmawar goyon baya, a ba ya coordinator gudunmawar goyon baya, a ba kuma ne lokacin lokacin goyon baya, a cire duk wani abu na haɗama ko na gulmace-gulmace da aka ganin cewa wani ya yi kaza, wani ya yi kaza ba. Idan mun yi wannan muka sa nasara gaba, to ita ce nan ne za a samu ci gaba. Ita ne national president burin ta ta ga wannan ƙungiya tana ta yana kawo mata. To ku ba national president goyon baya, ku ba state coordinator goyon baya, inda aka yi gyara a gyara, domin ana mai da masu tsaron mu burin mu mu ga cewa mun tarke su, mun tattaka su, mun haye mai gaba. Wata rana ta yi magana shal, to ni ma zan ce ba shal da ba, shalle ne za mu yi. Kowa ya ce shalle ne, shalle ne, gobe ya zaɓi sai ya shalle ne, kuma sai ya shalle ne, kuma yan takarar sai sun shalle ne.
Tun da farko shugabar ƙungiyar ta ƙasa, Mrs. Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, ta yi dogon jawabi tare da jinjina da godiya ga magoya bayan jam'iyyar APC, ta kuma yi sharhi akan makasudin ƙaddamar da wannan ƙungiya.
Kun sani ko ba ku sani ba? To, a tashi. On your mandate we shall stand. Bola, on your mandate we shall stand. Bola, on your mandate we shall stand. Bola. Wallahi sai na sa musamman an muku, an koya muku wannan take. Idan kuka ku iya taken Bola Ahmed Tinubu ba, kamar ba tafiyar Bola kuke yi ba.
Ahmad Tinubu. Ina so ku ƙara tafa ma kanku, kanku za ku tafa ma. Kuma ina so ta bayani na ba za ta yi tsawo ba saboda hankali na ya kwanta, saboda wannan aiki da ita coordinator na ta yi a wurin nan, gaskiya ta yi ƙoƙari.
Lokacin da suka taɓi
Kuma ta nuna cewa ita 'yan Zamfara ne, tana tare da kowanne 100% da Bola Ahmed Tinubu. To, saboda haka na ji bayanai da yawa da aka mun akan abubuwan da take yi. Na ga ya dace a wannan tafiya ta wani ƙungiyar Arewa Women for Tinubu, ba zan bata haka ba. Ta fi ƙarfin da za a coordinator na state. Na tsaya na ba da ita ce patron na North Central, North West gaba ɗaya. Ita ce patron na North West na Arewa Women for Tinubu, wacce ita coordinator ma dama ita ta fara yi, na ce ita ce ta matsayin coordinator. Ita ce Hajiya Shafa Adam, Shafa'atu, ita ce yanzu coordinator na state, insha Allah. Kuma ina son tabbatar muku cewa gwamna dole mu tsaya ku mai aiki, saboda da dalilin wannan tafiya na Arewa Women for Tinubu, gwamna muku albishir ya ba ma Hajiya Shafa DG na wannan Zamfara State, saboda darajar wannan da tafiya da ƙoƙarin da coordinator da take yi a gaba. To sai ku mata murna,
Shugaban ƙungiyar a matakin jiha da kuma matar mataimakin gwamnan jiha dukkaninsu sun yi jawabai masu sosa rai, inda suka jawo hankalin mata da kuma magoya bayan jam'iyyar APC da su mara wa manufofin ita wannan ƙungiyar baya domin samun nasara a zaɓen shekara ta 2023.
Kafin in fara jawabi, bari mu yi kwankwasa da fatin mu mai albarka, fatin APP, fatin albarka, fatin adalci, fatin son al'umma, fatin talakawa. APC, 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 Nigeria, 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 Zamfara, Zamfara, Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo wannan rana mai albarka, ranar da za a ƙaddamar da a jaddadar da kwamiti na Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi a nan Zamfara, kwamiti na Tinubu. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa a yi taron da lafiya, a ƙare shi lafiya. Mata ku ne ƙashin bayan siyasar Najeriya. Mata ku ne uwayen kowa. Mata, ku fito ku jefa ƙuri'a ku inda aka san darajar ku ga ɗanku, ɗan uwanku, aminin ku, masoyinku, mai son ci gaban ku da son zaman lafiyar ku, jiha ku da ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon ku mata da ku yi adalci, ku yi ma Matawalle adalci, ku ɗaukaka darajar Matawalle, ku zaɓi Tinubu. Idan kuka zaɓi Tinubu, ku yi ma Matawalle adalci, kun ɗan girmama shi, kun gode abin da ya kai muku. Matawalle naku ne, ɗanku ne, yayanku ne, babanku ne, masoyinku ne. Don haka muna roƙon ku, ba ma sai mun roƙa ba, muna tunatar da ku, kada ku mance alheri. Ba a son ba wa mumuni da mance alheri. Matawalle ya so mu sanda muke da buƙata, to yanzu kuma Matawalle shi ya da buƙata, mu mai mai cikin alheri da ya mana da taimakon da ya mana ƙasarmu da Najeriya baki ɗaya. Mata, ku yi alƙawari, mata, ku yi alƙawari, ku yi alƙawari har ga Allah. To kowace ta koma gida ta kira ƙungiyoyinta da jama'arta, ta wayar musu da kai, su yi siyasa ta tsakani da Allah, su zaɓi wanda ka son su lokacin da suke da buƙata, ba wanda zai so ku don buƙatar kai ne ba ya ƙare ta tahiya ce. Tinubu ba ne ɗan abu mu ba ne, amma yana buƙatar mu, yana buƙatar arewa, kuma yana son arewa, kuma ya nuna ma arewa ƙauna. Ya so mu, ƙaunar da ya nuna ma arewa ita ce ta kawo musabbabin aza Buhari a kujerar da zai sauka yanzu. Don haka don mun zaɓi Tinubu, mun mayan mai da kuɗi ne, dan ya yi mana, ya so arewa, ya aza mana ya arewa, mu dan ya buƙace mu kuma mu ma mu rama mishi abin da ya mana. Muna fatan za ku riƙe wannan alƙawari, za ku riƙe wannan amana, ku kalli Allah, ku kalli da ayyukan da ya yi mana, da tausayi da ya kai mana, da tausayi da ya kai talaka da ƙananan yara da mata. Mata ko ni ake mu a gaba. Her Excellency Hajiya Aisha, babu irin ƙoƙarin da bata yi mana ba mata. Ta kawo mana kuɗi 20,000 20,000 duk wata, ta raba kekunan ɗinki, ta raba anjuna na ɗinki na niƙan kayan miya, ta raba kuɗi ya ka je ka zauna ka san ciwon kanka, ka yi sana'a. Ka shigo ta haɗu kukan ka, Aisha ta ɗauka ta baka. Matan Matawalle su ma suna iyakar nasu ƙoƙari. To ba ga dalilin da zai sa mu tsaya mu kwanta ba mu taso muka taimaka Matawalle da iyalin shi ba. Don haka muna roƙon ku ku zaɓi Tinubu, ku zaɓi Matawalle da duk wani wanda a cikin APC, tun daga bisa har ƙasa har kansila. Mu yi shan, mu yi shan, mu yi shan.
Senator Hassan Muhammad Nasiha, Jerman Gusau, Jerman Talatan Mafara, masu girma manya-manyan shugabannin Arewa Maso Bauchi take jagoranta a wannan taro, mai girma Super Coordinator ta wannan jiha, Hajiya Maryam, wadda aka fi sani da Hajiya Kyauta, sauran baƙi maza da mata, ina muku sallama da ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, muna nan gabanka, muna so in sanar da kai da kuma sauran membobin wannan ƙungiya irin gudunmawa da kuma tsari da wannan ƙungiya ta da shi a ƙasa baki ɗaya. Alal haƙiƙa wannan ƙungiya na da structure a matakin national, haka kuma tana da shugabanni a jihohin Arewa 19 da Abuja 20. Sannan akwai abin sha'awa da abin mamaki wanda zai lokacin da muke ƙaddamar da shugabanni na jiha ko ce na jihohi, da muka zo jihar Zamfara, wasu sai muka samu wacce muka samu da farko ta zama kamar sai da sauran wuri da motsi ita ba ta yi. Aka canza ta, aka kawo wata a kan wurin. Duba da irin cancanta da jajircewa irin ta Hajiya Kyauta, sai wacce aka kawo a wannan lokacin ta ce idan za a duba cancanta da iyawa kuma ana so saƙon nan ko kuma tafiyar nan ta ɗaukaku a jihar Zamfara, to gaskiya sai dai a nemo Hajiya Kyauta Black. Wannan dalili ya sa aka nemo Hajiya Kyauta, muka yi magana da ita, sai muka yi magana a waya. Lokacin da muka yi mata tayi, abin mamaki, abin sha'awa, ya Excellency, sai ta ce ta ji sunan ƙungiyar wani Arewa Women for Tinubu, ita kuma da Zamfara Matawalle ta kai. Saboda haka ya za a yi kenan wajen tallata Matawalle, domin duk abin da ake tafiya da shi in ba Matawalle ita ba ta yi. Sai na ce mata to albishirinki, sai na ce to albishirinki, a kowace jiha muna tallata ɗan takarar gwamna na ƙarƙashin jam'iyyar APC. Saboda haka kina da buɗaɗɗen hannu wurin tallata Matawalle lungu-lungu da kuma sako-sako. Wannan ya sa ta ji daɗi, ta kuma amshi ƙungiya hannu biyu, ta yi ta fafa ta aiki kamar yadda ta ji mai girma shugaba ta ƙasa ta faɗa. Alal haƙiƙa ƙarfin Hajiya Kyauta abin a yaba ne, kuma amana ce ga jam'iyyar APC da ku baki ɗaya. Saboda haka, Your Excellency, yau ba iya ƙaddamar da shugabanni na jiha za mu ba, haka don a maka amana za mu ranka ya daɗe. Your Excellency, a madadin gwamna da gwamna, na so in amfani da wannan dama na farko in faɗa muku cewa lallai muna da ƙara jaddada muku a riƙe Hajiya Kyauta da kyau, domin masoyiyar ku ce kuma masoyiyar jam'iyyar APC. Abu na biyu, muna ƙara danƙa muku wannan ƙungiya a hannun da Your Excellency. Idan muka bar nan, abin da za mu yi sai dai mu riƙa kiran su muna ba su direction, amma duk abin da za a yi da lungun da za a shiga, in dai Hajiya Kyauta na hannunka da wannan tafiya, na tabbatar ba za su samu gazawa ba. A ƙarshe na ƙarshe, ba za mu yi muku alƙawarin ƙuri'u 10 10, 50 50 ko 100 100 a kowane akwati ba, amma za mu yi muku alƙawarin cewa Arewa Women for Tinubu za ta shiga lungu da sako a kowane akwati su fito da mutane gida-gida, ɗaki-ɗaki, don su zo su kaɗa wa APC ƙuri'a a ranakun zaɓe in Allah ya yarda. Da wannan
Excellency Dr. Sanata Hassan Nasiha, Deputy Gwamna, mai girma our national Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchi da duk ɗan tara ɗinta, mai girma Sakatare Sarki Abokan Sarki daga Kaduna, da dukkan manyan mata da na kira na jihar da kuka ba da haɗin Women Affairs, da wakiliyar Faisal Hajiya Barira Ubandoma, Ministry of Women Affairs, ina muku barka da zuwa, ina godiya da haɗin kanku da goyon bayan ku da kuka ban. Allah ya saka muku da alheri da dukkan coordinatoci na da escort ɗina, Allah ya saka muku da aljanna Firdaus. Na gode, na gode.
Thunder Blows Online TV.
Thunder